Diazepam, wato Valium, da Mogadon da Lexotan da sauran irinsu da dama. Waɗannan magunguna kan sa gushewar hankalin ɗan adam, wanda likita kan ba masu taɓin hankali ko larura irin ta rashin barci ko makamantan haka. Amma wasu mutanen, musamman matasa, kan sha domin gushewar hankali saboda nishaɗi ko matsalolin rayuwa. Bayan waɗannan magunguna, akwai abubuwan da wasu mutane suka tsirarwa kansu don amfani wajen gushewar hankali, kamar su kashin kadangare. Wasu na amfani da kashin kadangare a sunsuna don hankali su gushe musu. Ɗanyen ganyen ayaba, plantain, shi ma suna amfani da shi. Tururin masai na sassafe na farkon nan. Shakar hayaƙin tsofaffin jaridu na ƙasan nan, in aka turara shi, yara na amfani da shi. Illar shaye-shayen miyagun abubuwan sa maye. Galiba matasa su suka fi sauran al'umma amfani da miyagun abubuwan sa maye saboda hali irin na ƙuruciya da rashin tarbiyya da mugayen abokai ko ƙawaye, ko kawai don son burgewa ko kuma nuna bajinta. Wannan babbar illa ce ga al'umma, don yara su ne manyan gobe. Kasancewar matasa na bijirewa tarbiyyar iyayensu su sa kansu cikin halin shaye-shayen abubuwan sa maye na kawo barazana ga tattalin arziki al'umma da na ƙasa baki ɗaya. Ga wasu daga cikin irin illolin da shaye-shayen miyagun abubuwan sa maye kan haifar. Na ɗaya, gushewar hankali, wanda kan jawo munanan ayyuka kamar sata da kisan kai. Da raunana mutanen da ba su ji ba, ba su sha ba. Na biyu, illa ga lafiyar masu shaye-shayen, musamman ga wasu sassa na jikinsu kamar hanta ko koda ko zuciya ko ƙwaƙwalwa ko wani gaban jikinsu. Na uku, hasarar dukiya, don kuɗin da akasarin masu shaye-shayen kan ɓannatar don biyan bukatunsu zai fi amfani ta wasu fannoni tattalin arzikin ƙasa. Na huɗu, jawo tashin hankula a cikin al'umma, saboda galibi masu shaye-shayen kan jawo faɗace-faɗace na babu gaira babu dalili saboda ficewa daga cikin hayyacinsu. Wannan kan jawo mai miyagun abubuwa kamar fashi da makami ko fyaɗe ko raunar masu ƙaramin ƙarfi da yin abubuwan da al'ada bata amince da su ba, kamar bijirewa manya ko ƙalubalantar hukuma da makamantansu. Sai na biyar, hayayyafar kafafen sayar da magunguna na bogi da na sa maye wanda hukuma bata amince da su ba. Sai na shida, karayar arzikin ƙasa saboda rashin karatu da rashin ƙwarewa a wata sana'a ko rashin aiki da matasa kan sa kansu sanadiyar kasancewarsu tsundum cikin shaye-shayen miyagun magunguna a koda yaushe. Da wata ina da shawarwari da zan ba da. A cikin wannan yanayi, iyaye da malamai da limamai da iyayen ƙasa da kuma hukuma suna da rawar da za su taka wurin rage illolin shaye-shayen miyagun magunguna kamar haka. Iyaye, wajibi ne iyaye su riƙa sa ido akan 'ya'yansu. Idan iyaye suka lura da wani canji irin na hali game da 'ya'yansu, kamar sababbin abokan da ba su amince da su ba, ko 'yan ɗauke-ɗauke da kuma daɗewa a waje fiye da kima ko masu kama da haka, to akwai magana. Haka kuma idan aka lura da alamu na yawan bushewar baki ko leɓe, ko yawan gumi babu dalili, ko yawan kakkarwar wani ɓangare na jikin yaro, to a bincike shi. Sai kuma malamai, malamai iyaye ne. Da zarar malam ko malama sun lura da ɗalibi na da nau'i abin da muka faɗa ambata a nan baya kaɗan kaɗan, ya kamata a bincika domin rigakafi. Na uku, limamai. Ya zama wajibi limamai su riƙi yin wa'azi da za su riƙa karkatar da zukatan matasa zuwa hanyar shari'a a koda yaushe, musamman na kaucewa shaye-shayen abubuwan sa maye.
Idan liman ya lura da matashin da ya saba zuwa masallaci ya daina zuwa, ko kuma yana da halaye irin waɗanda muka faɗa nan baya, a bincike shi da yi mashi nasiha. Sai iyayen ƙasa, masu unguwanni da dagatai da hakimai, su ma suna da muhimmiyar rawar takawa a wannan yanayi. Idan aka lura da shigowar baƙin da yanayinsu bai zama daidai da na al'umma ba a wuri ba, ko kuma suna wasu wasanni ko ɗabi'un da suka kaucewa al'adu na wannan wuri, sai a bincika. Sai kuma hukuma. A nan hukuma suna suka tara domin suna nan da yawa, amma bari mu kawo wasu daga cikinsu. Jami'an hukumar kula da ingancin abinci da magunguna, wato NAFDAC, alhakinta ne yi ma kowane irin magani rajista da rarraba shi da binciken shi da makamantansu. Duk maganin da ba shi da rajista a ƙasa, ya Allah an sarrafa shi a nan ne ko kuma an shigo da shi ne, sunan shi jabu. Toshe kafafen sayar da magunguna na bogi da hana sayar da magunguna a kasuwanni da tashoshin mota da kemis kemis na kafaɗu aiki ne da ya kamata jami'an NAFDAC su ƙara sa himma a kai kuma su hukunta masu yin hakan don hanyoyi ne na rarraba miyagun abubuwan sa maye. Sai kuma jami'ar hukumar hana fatauci da shan miyagun magunguna, wato NDLEA. Jami'an NDLEA na da alhakin hana fatauci da shuka da rarraba da shan miyagun magungunan da kan sa maye. Tun kafuwar NDLEA a Najeriya, hukumar ta yi rawar gani wurin daƙile aikin fataken da ke rarraba waɗannan magungunan sa maye. Dole ne jami'an NDLEA su ƙara himma don samun gagarumar nasara. Ya kamata a yi tanadin horo mai tsanani akan dukkan masu fatauci da shuka da sayar da ko shan abubuwan sa maye. Sai kuma jami'in shigi da fici, wato Nigerian Immigration Service. Yawan yawan mutanen da ke fataucin miyagun magunguna ba 'yan Najeriya ba ne. Hukumar shigi da fici na da hakkin zaƙulo baƙi da kuma 'yan ƙasa da ke shiga cikin lungunan ƙasar nan don fatauci da kuma rarraba miyagun ƙwayoyi da abubuwan sa maye don su ɓata al'ummar Najeriya. Sai kuma asibitoci. Tabbacin ƙididdigan kowane nau'in magani a asibitoci da ke ƙasar nan zai sa a rage satan magunguna da ke sa maye da wasu ɓata garin ma'aikatan asibiti ko marasa lafiya kan yi don sha su kusa da hankulansu. Sai kuma faɗakarwa. Ya zama wajibi hukuma da ma'aikatar watsa labarai ta fito da wasu rubuce-rubuce ko hotunan majigi irin yadda aka yi a da don faɗakar da matasa illar da ke tattare da shaye-shayen miyagun abubuwan sa maye. Jami'an kasta. Yawancin magungunan da ke sa maye ba Najeriya ke yin su ba, ana shigo da su ne. Akwai dokoki na musamman da suka jiɓanci shigo da kowane irin nau'in magani a Najeriya. Ya zama wajibi jami'an hana fasa ƙwauri na ƙasa su zama suna da kayan aiki don hana ko kuma rage shigowa da nau'in magungunan, musamman masu sa maye, ba bisa ƙa'ida ba. Saboda haka muna iya cewa shaye-shayen abubuwan sa maye da matasa kan yi na da nasaba da rashin aikin yi. Idan matashi bai da aikin yi, sai ya shiga shaye-shayen abubuwan sa maye, don a ganin shi shaye-shayen za su gusar da hankalin shi, ya daina tunanin rashin aikin yi. Tun da bai da kuɗi, hanyar tafi sauƙi ta samun kuɗin da zai sayi abin da zai sa ya fita cikin hankalin shi shine ta sata. Ya zama wajibi da sabuwar gwamnatin jihar Kaduna, ina farin ciki wakilin gwamnatin jihar Kaduna na nan wurin, ta yi nazari da farfaɗo da masana'antun da suka durƙushe a jihar nan cikin gaggawa. A nan ina maganar masana'antun kamar masaka, masakun da ke Kaduna da muka sani, da muka san suna ɗaukar ɗimbin matasan aiki a nan Zaria. A nan Zaria akwai kamfanin allura na Zaria, wato Zaria Pharmaceutical, wanda shi ne mafi girma duk faɗin Afirka ta Yamma. Yana iya yin sirinji miliyan 135. Babu Kamfanin sirinji a Afirka ta Yamma irin shi lokacin da aka bashi. A lokacin kafa wannan kamfani, wanda na samu damar shugabantar shi, shi kaɗai ne ke yin sirinji allura a ƙasar nan, amma yanzu akwai wurin guda huɗu. Don ƙasa, mun ba da shawarar kafa shi ne don ƙasa ta samu ƙarin ci gaba, al'umma ta amfana. Amma daga bisani sai aka sa ƙazamar siyasa aka durƙusar da kamfanin da gangan. Yanzu kusan shekara 10 kenan tun rufe kamfanin, babu aikin da ake gudanarwa. Matasa 'yan masarautar Zazzau da aka ɗauka aiki suna gida suna zaman kashe wando. Muna fata mai girma sabon gwamna zai duba shawarwarin da aka bayar na farfaɗo da wannan kamfanin. Daga ƙarshe, ina fata ɗan wannan takaitaccen bayani akan illolin shaye-shaye, miyagun abubuwan sa maye da matasa ke yi da kawo karayar tattalin arzikin ƙasa ya ɗan sosa inda yake wa jama'a ƙaiƙayi. Ya zama wajibi al'umma ta sa ido akan wannan mummunar ɗabi'a da ke neman halaka matasanmu. Daga ƙarshe, ina mai ƙara miƙa godiya ta musamman ga mai martaba saboda wannan walima da ya shirya da kuma damar da na samu ta faɗin albarkacin bakina akan wannan maudu'i. A nan kuma nake yi wa mai martaba ta'aziyyar wasu daga cikin manyan gari da Allah ya yi musu wa'adi tsakanin watan Ramadan na bara zuwa yanzu. Sun kuma haɗa da mai girma Sardaunan Zazzau, Dr. Muhammadu Jumare, shi ma taɓa yin jawabi a nan wurin. Mai girma jakadan Zazzau, Alhaji Garba Shehu Idris, Dr. Umar Dikko, shi ma taɓa yin jawabi a nan wurin na Ramadan. Dr. Rilwanu Lukman, mai girma magatakardar Zazzau, Alhaji Ibrahim Abdulkadir, da kuma dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama kuma ya gafarta musu. Alhamdulillah, alhamdulillah.